بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yawa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Za mu fara Suratun Nur daga aya ta farko. Yau ana 2 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1446. Mai karatu zai karanta mana tunda babu wata tambaya. Karanta mana muji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Na'am.
ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Tabaraka wa ta'ala ya ce suratun, wato wannan sura ce anzalnaha, muka saukar da ita, wa faradnaha, muka farlanta ta, wato ai aiki da ita, wa anzalna fiha ayatin bayyinat, muka saukar a cikinta da ayoyi mabayyana, la'allakum tazakkarun, ko cewa ku za ku tuna. Azzaniyatu, Allah ya ce mazinaciya mace, wazzani, da kuma namiji mazinaci, fajlidu, ku yi musu bulala, kulla wahidin, kowane ɗaya daga cikinsu, mi'ata jalda, bulala guda 100. Wala ta'khudhukum bihima ra'afa, kada tausayi ko rangwame ya kama ku lokacin zartar musu da hukunci, ko dan yana cewa da zafi ko wani abu mai kama da haka. Kada tausayi ya kama ku akan wannan. Fi dinillahi, a cikin hukuncin Allah da ya ce a yi. In kuntum tu'minuna billah, idan kun kasance wato kun yi imani da Allah, wal yawmil akhir, kuma kun yi imani da ranar lahira. Ubangiji ya ce banda wannan, wal yashhad azabahuma, ranar da za a yi musu bulala, to wal yashhad azabahuma ta'ifatun, wata jama'a ta muminai ta halarci yin hukuncin. Akwai abubuwa da yawa cikin wannan aya wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata. Idan an kalli ayar, Ko ayoyin guda biyu. Maganar faradnaha, mun farlanta ta. Kenan duk abin da yake cikin wannan sura, Allah ya farlanta, ya wajabta ma al'umma ta yi aiki da shi. Idan kuwa muka dubi rayuwarmu, to za mu ga ba a aiki da wannan abu. To kuma idan an ƙi yin aiki da wannan abun, wace matsala za ta biyo baya? Akwai matsala ko? Ko dai ba a jina ne kam? Akwai matsala. Domin Allah ya ce, na wajabta muku tazakkarun. Sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, idan kun yi haka za ku wa'azantu. Je na ma ajiyewa ne. Za ku wa'azantu, in ji Allah. Waye mai shi? Za ku wa'azantu da shi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To kun ga a nan akwai buƙatar sai an fitar da wasu hukunce-hukunce. Na farko, duk abin da Allah zai ambata a cikin wannan surar, musamman na hukunce-hukunce, to Allah ya wajabta wa mutane su yi aiki. Don kalmar fard, wasu malamai suna cewa fardun ya fi wajib ƙarfi, saboda shi fard idan za ka fassara shi kamar wani yanki ne da Allah ya yanke na wajibi sai an yi shi. Shi yasa daga cikin abin da yake jawo ma al'umma alheri, ta yi hukunci da abin da Allah ya saukar. Manzo Allah ya hadisi ya ce, idan shugabanci baya hukunci da abin da Allah ya saukar, to babu shakka wannan al'umma ta gamu da matsala. Wasu hadisai da ba su inganta ba suna barazanar shekara 40 ba a yi musu fari ba, suna samun ruwan sama. To ko da dai hadisin bai inganta ba, to akwai matsala kenan a cikin sha'anin rayuwarmu. Saboda irin waɗannan hukunce-hukuncen su suke hana laifi a bayan ƙasa. Watsi da su kuma shi ne yake saka samun ɓarna a bayan ƙasa. To daga cikin abin da Allah ya wajabta a cikin ko a yi hukunci da su, ya fara da babban laifi, shine azzaniyatu, maganar zina za a yi. Zina kuma illa ce a cikin al'umma. Ko da kana yi kuma illa kake jawo ma al'umma. Ko da kina yin zina, to illa kike jawo ma al'umma, kuma illa kike jawo ma kanki. To sai Ubangiji ya faɗi wani hukunci da ya ce, mazinaciya mace da mazinaci namiji da suka haɗu suka aikata zina, fajlidu kulla wahidin, kowanne ɗaya daga ciki a masa bulala, kuma bulala da za a masa guda 100. Kuma in an zo yi masa bulala, kada tausayi ya kama kowa, a masa bulala kai tsaye babu tausayawa. Haka Ubangiji ya saka dokar. Kuma idan za a yi masa bulala, saboda ya kunyata, saboda ta kunyata, to ranar da za a yi hukunci a gayyato mutane muminai, kowa ya zo ya ga yadda ake yi musu haddin bulala. Wannan da kuma manzansa shi ne kaɗai zai hana zina. Amma in ba shi aka yi ba, duk wasu dabarbaru ba za su fidda mutane ba. Duk wata dabara da ka sani ba za ta fitar da mutane ba. Saboda idan mutane ba su bi hukuncin Allah ba, to dabarar su ba ta fitar da su. Wannan yasa yanzu muka narke a duniya ko muke shan wahala, saboda an ƙi a bi hukuncin Allah, an ƙi a bi dokokin Allah. To, Malamai suka ce, mene hikimar da ta sa aka haramta zina? Saboda a cikin wannan ayar akwai maganganu da yawa. Sannan me yake sabbaba yin zina? Sannan wace illa ce zinan take jawowa in an yi ta? Duk sai mun yi magana akan waɗannan, kuma babu sauri, sai mun karanta su ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Saboda idan kana zina, ya kamata ka san wace hikima ce Allah ya haramta yin zina, ya ce kar ka yi. To sannan kuma idan kai, wani sababi ne ya ja ka ka aikata zina? Sannan idan sababin ya zo kuma kai zina, wace illa za ka jawo ma kanka, kuma wace illa za ka jawo ma al'umma? Sa'annan Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin ayoyin ya ambaci abubuwa na an ce a maka bulala, wace hanya ake bi a yi maka hukuncin bulala, shi ma duka ya kamata mu ambata. Na farko, malamai suka ce hikimar haramta zina, abu na ɗaya suka ce zina illatun fi duniya wa illatun fil akhirah. Zina illa ce a rayuwa ta ɗan adam, sannan kuma illa ce a makomarsa a lahira. Kaga kenan akwai barazanar ɗan adam zai yi asarar rayuwa biyu in yana yin zina, saboda zai gamu da illa a wannan duniyar, zai kuma gamu da illar a lahira idan ba tuba ba. Wannan shi ne abin da ya sa Allah ya haramta zina, da kuma wasu dalilai da za mu ambata. Daga cikin hikimar a haramta ma ɗan adam zina, a bayyane ne ko hankali zai iya kallo wasu abubuwan. Yanzu matar da take yin zina, ai ta zama ungulu kazar kowa. Kowane namiji kenan zai iya ɗaukan ki ya biya buƙatar shi da ke. Ai kamar ungulu ce kenan. To idan kika yi zina har ya kai ga kila kin samu ciki, wanki yanzu ya samu ɗa amma na banza. Domin dama asaliya in kin aure kin haihu, ‘ya'yanki ai ‘ya'yan wanki ne, haka ne? Yarki ta samu ‘ya'ya amma ta hanyar banza. Yayunki haka. Sannan kin jawo ma zurriyarku abun kunya, wani ɗan da ba nasu ba a zurriyarku kenan. Duk wannan ɗan wanda zai ce ma baffa, yana faɗa masa baffa ne, amma ta hanyar kin yi zina, ba ta hanyar halattacciyar hanya ba. Shi yasa ya ce zina illa ce a wannan rayuwar ta duniya. Wannan illar kaɗai ai ta isa hikima Allah ya haramta zina don kada a samu wannan abu. Sannan yana cewa wato kamar wadda zai je ya yi zina, ya yadda ya yi mawafaka, yana tabbatar ma Ubangiji cewan haramun ne amma zai yi. Duk wanda ya kai wannan matsayin a ce zai iya tsayawa a gaban Allah ya shaida ma Allah ya ce, Allah, abun nan da ka haramta ni na yadda zan yi shi, ina jin ba zai share ba ko? To kaga kenan mai yin zina, malamai suka ce yayi muwafaka ne, ya yadda da haramci, haramcin da Allah ya haramta, Bai yadda ba kuma a samar da ɗan adam ta wannan hanyar, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala bai son wannan. Ko da kake zina, misali, kai mai yi, ba ka son babanka ya yi zina ya haife ka. Ko akwai wanda yake son haka? Akwai wanda yake son haka? Da kake yin zina da 'yar mutane, ba ka son mahaifinka ya yi zina da wasu kuma a haife ka akan wannan hanyar. To don me kake? Ba wani wanda yake son a haife shi ta hanyar zina, babu shi, sai wadda ta same shi dole. Kuma kamar yadda hadisin Annabi ya faɗa ne, lokacin da wani ya ce cewa a ba shi izini zai yi zina, Manzo Allah ya ce, za ka iya yi da mahaifiyarka? Ba zai iya ba. To ai idan kai zina da uwar wani kake, tunda ai watan wata ce kuma za ta iya haihuwa, ko kana yi da uwar wani ne. Ashe har yanzu baka gane illar cewa kana ɓata wata zuriya ba. Sa'an nan Annabi ya sake tambayar sai ya ce, za ka iya yi da ƙanuwarka? Ba zai iya ba. To a lokacin da kake yin zina da wata, kana yi da ƙanuwar wani ne. Annabi ya tambaye shi, za ka iya yi da yarka ne? Ya ce ba zai iya ba. Ya ce to a lokacin da kake zina kana yi ne da yar wani. Duk mazinaci a tsakanin ukun nan yake, ko dai ka yi zina da wata wanda za ta haihu ko ta taɓa haihuwa, ko kuma da ƙanuwar ka kake, ko da ƙanuwar. Sannan kai ba ka son ka samu ta wannan hanyar, amma kuma kana ƙoƙarin samar da wani ta wannan hanyar. Allah ya yi gaskiya da ya haramta zina. Ko daga wannan dalilin sun isa, ko wannan dalilin ya isa mai hankali ya bar yin zina, banda nau'in azabobi da za mu ambata a wasu darussa masu zuwa na abin da Allah zai yi maka a wannan duniyar da kuma abin da zai yi maka a lahira idan baka tuba ba. Abu na biyu, malamai suka ce hikimar haramta zina man'un ikhtilatul ansab, domin a hana cuɗanyuwar dangi, a hana cuɗanyar dangi, kada wata mata ta je ta yi zina, watakila ƙabilar su kaza ne, sai ta je ta yi zina da wata ƙabila a wani da wani a cikin wata ƙabila, ta ɗauko jinin waccar ƙabilar kenan ko ta kawo cikin gidansu. Musulunci baya son wannan. Yana ɗaya daga cikin hikimarsa da ya haramta wannan yin zina. Sama a ɗauka ƙabila ce guda ɗaya, yaren ku ɗaya ne. To ba dole ne don kun zama yaren ku ɗaya ba kuma ya zamanto duk dangin ku ɗaya ne. Ba zai zama ba. Yaren ku zai iya zama ɗaya amma dangi daban-daban ne. To ikhtilatil ansab shine a ɗauko maniyin wani da bai halatta ba a zuba a wata mahaifa ta fitar da ɗa, wannan ɗan kuma ya zamanto ɗa ga ita wannan mata, ya zama kuma ɗa ga wannan, wanda wannan ɗan shi kuma zai rarrabu, baffan shi a can ko gwaggon shi a nan ko ƙanuwar uwar shi a nan. Duk da yadda aka yi da ya shigo da wata dangantaka ko ta shigo da wata dangantaka wanda bata dace ba. Wannan yasa aka haramta mai zina. Hikimar kenan. Li'anna zina tushariku afrad al-usra fil ansab, domin ita zina tana musharakar ɗaiɗaikun mutane a family. Kun gane wannan maganar? Tana musharaka da ɗaiɗaiɗin mutane a cikin family. Kamar yadda na faɗa ne ɗazu, kana da wa, kana da ƙani, kina da wa, kina kuma da ƙani, ko kana da ya, kana kuma da ƙanuwa.
Ko kuma a'a, kina da ya, kina kuma da ƙanuwa, sai kika yi zina ko sai kai zina, ‘'ya'yankan nan duka sun zama ‘'ya'yan waɗannan ko ba su zama ba? Tushariku fi afradil usra. Yaron zai zo ya musharaka da ɗaiɗaikun familin, tunda da can idan kika haihu ta hanyar aure, to wanki yana murna shi ma kin sama masa ɗa, baffansa ne ko kawunsa ko? Amma yanzu ta hanyar da bata dace ba kika kawo masa wanda zai ce ma sani kuma kin ɗauko shi. To tusharikuhu fil miras. Idan matar aure ta yi zina tana gidan mijinta kuma mijin bai sani ba, to wannan iyakar cin amana kenan, iyakar cin amana da mace za ta yi wa mai gidanta. Idan ko wannan ɗan ko wannan ‘yar da ta yi zina ta ɗauko ciki saboda tana da miji, wala Allah ba a iya ganewa cewa fa ɗan nan zina ta yi ba, to yanzu ta saka wannan ɗan zinan da ta ɗauko zai gaji mijinta idan ya mutu, ko ba za a yi ba? Wanda kuma ɗan zina baya gado. Kaga yanzu ta riskar masa da wani abu na dukiyarsa, na dukiyar mijinta. Wasu mata suna cin amana irin wannan, su fita daga gidan majajensu zan ba tsoron Allah ba komai. Ko ta can haka an yi ɓarna, sai aka kama waɗanda suka yi ɓarna, mu kuma aka kirawo mu aka ce mu zo mu yi wa'azi, saboda masu laifi ne aka kama, aka saka mana su a gaba, muka yi ta musu wa'azi, wasu har suka yi kuka a gurin. Mun yi dai tsammanin kukan da gaske ne, haka muka yi tsammani. To muna cikin wa'azin sai wasu yara guda biyu, ɗaya ina ga zai kai primary 7, ya kai dai a saka shi, ya kai shekara 7 misali. Ɗayar ita kuma ina ganin za ta kai shekara 6 ko fiye da haka. Sai suka zo suka tsaya a bakin ƙofar, hukuma ce ta kama mu kuma suna gayyato mu mai musu wa'azi saboda su shirya. Wallahi malam, ko da yaran nan suka zo aka tambaye su me suka tafi da ita, suka samu labarin tana can. Ga yara 'yan shekara 7 ba su sani ba, uwarsu tana masha'a a hotel da wani kuma an kama. Ku ji tsoron Allah. Wani fa tafiya yayi, tafiya yayi da sunan yayi ta ba ta hana hannun mai taɓa ta, duk wanda ya zo zai taɓa ta yadda take, yana kinayar tana zina. Gaba ba kalar ka bace ai, ko? Tunda wannan surar ma za ta bayyana al-khabisatu lil-khabisin wal-khabisuna lil-khabisat wat-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat. Mata, ku ji tsoron Allah. Shi yasa ma daga cikin malamai suka ce shi yasa Allah ya fara buɗe maganar da azzaniya, mazinaciya mace, saboda in dai zina ce take afkuwa a gari, to mata za su iya ɗaukan kashi 90 da wani abu cikin 100 na laifin wannan abu, saboda sai sun ba da ƙofa za a yi zina. Duk yadda ka kai da sun yin zina, sai ka samu matar da ta yadda da kai za a yi zina. Haka ne? Saboda haka shi yasa Allah ya fara da su, saboda su suke ba da ƙofar yin zina. To daga cikin haramta wannan zinar, daga cikin hikimar haramta ta shine tusharikul ibn aw tusharikul bint fil miras. Za ta shigo da wata 'ya cikin gado, ko kuma za ta shigo da wani ɗa a cikin gado, wanda ɗan zina baya gado. Ku ji tsoron Allah mata. Waqtilatu tahrim, kuma akwai gauraya haram minal muharramat, daga cikin haramtattun abubuwa, saboda ɗiga maniyinka a mahaifar wata mata ta hanyar jima'in zina.
To ka gauraye wannan ruwan halitta daga haram zuwa haram. Nata ruwan haramun ne, naka ruwan ma haramun ne. Sannan ikhtalata haramu bil haram, haram ya gaurayu da haram. Sannan idan Allah yana son ya halitta kuma zai iya yi da wannan abu. Don haka ka samar da wani wadda illar da in an haife shi har abada ba zai taɓa mantawa da ita ba. Don duk mutumin da ya iya gano an same shi ta hanyar zina, ba hankalinsa da wuya ya kwanta a wannan duniyar. Ka gaya ma kanka gaskiya, malam. Mutum ya san cewa zina aka yi aka haife shi, hankalinsa ba zai kwanta ba, ba zai taɓa kwanciya ba. Saboda kowa yana gadara da babansa, kuma kowa yana gadara da uwarsa. Amma a nuna mahaifiyar mutum a ce zina ta yi ta samar da shi, ai akwai matsala. A nuna baban mutum a ce wannan baban naka zina ya haifar da kai, ai akwai cin mutunci ko babu? Na'am, akwai mana. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta zina dan wannan hikimar. Da yawa suna zina ba su san abin da yasa aka haramta ta ba. Wannan hikimar tana daga ciki na kada wata mata ta shigo da ɗan da ba naku danginku ba, kuma ta riskar da shi a cikin danginku. Kuma ka gauraya ruwan maniyinka da na mace, haram da haram, domin fitar da maniyinka akan zina haramu, nata ma ya fito a haɗa a yi halitta haram. Kun ci mutuncin wannan yaron. Idan ba a gane ba kuma an saka yaron da bai halatta ya gado ba kuma ya yi gado. Wace irin illa ce wannan? Wannan kadai inda ɗan adam zai tsiyaye tunaninsa, ya kamata a ce bai yi zina ba, ko ya zama wajibi idan dai akwai kishi. Abu na uku cikin hikimar haramta zina, alhimayatu min al'aubi'a, wato shine a baka kariya daga cututtuka. Saboda ta hanyar zina ana ɗaukan cututtuka iri daban-daban. Yanzu ai akwai wata cuta wai kanjamau, ko kanjamau ake kiranta su, ko sun ce a daina kiranta da kanjamau, ko ya ce wai sida. Menene sida? Wani ciwo ne da ake ɗaukansa ta hanyar jima'i barkatai. Shi bature ko kuma ɗan duniya wanda baya son ya karɓi haramcin Ubangiji, shi ba haramcin ne ya dame shi ba, rashin lafiyar da zai samu ne ya fi damunsa. Kaga ba Allah yake tsoro ba, yana tsoron me? Dan haka shi yasa sai ya je ya zauna ya yi maka kororon roba. Haka ne? Wato ka je kai ta yi, wannan kororon zai iya kare ka. Shi ba buƙatarsa ba tsoron Allah ba ne, tsoron kada ka kamu da ciwo. To ko mutumin da zai yi ta zina bai tuba ba, ai Allah ya ce jahannama zai shiga. Ba mu sani ba ko ita jahannama ma kororon roba za a saka mata. Wataƙila ko ita jahannama ita ma wataƙila akwai kororon da za su yi wanda idan ka shiga shi kenan jahannama ba kai ba ita. To in dai ba wannan ba ne, su daina yaudarar ka da kororon roba kana yin zina, za ka shiga wuta in baka tuba ba. Alhimayatu min al-awbi'a wal amrat, da wasu cututtuka da suke faruwa wadda ake samun su ta hanyar zina. Hadisin Annabi yayi magana, ya ce idan zina ta bayyana cikin al'umma kuma har aka sanar da ita zinan, kowa ya san ana yi, ta bayyana kuma ba a daina yi ba, to Allah zai saukar da wata annoba ta rashin lafiya da za a tada mutane na farko da suka gabata ba su san irin wannan ciwon ba. Ai kamar zamanin ya zo, ko kamar lokacin ya yi, kamar wannan zamanin ya zo, saboda yanzu an kai wani matsayi da wasu irin cututtuka da zina take haifarwa, mutanen da suke shekara 60 nan baya ma watakila ba za su iya sanin su ba, kuma zinan ce ta haifar. Li'anna zina, ya ce domin ita zina, tusabbibu likasrati min al-amrad, tana sabbabawa Ga yawaituwan cututtuka, kuma cututtukan alkhatira, cututtuka masu hatsari, walqatila, wanda take kashe wato ɗan adam. Zina tana sababar da waɗannan abubuwa. Na huɗu daga cikin hikimar Allah da ya haramta zina kar a yi shine man'ul intisharul jara'im, a hana yaɗuwar barbazuwar cututtuka waɗanda ba za a iya samun maganinsu ba kai tsaye. Haisu zina yu'addi ila intisharil qatl bayna zawji wa zauja. Banda ma waɗancan cututtuka, ai ita kanta ma zinan ta yaɗa kashe-kashe tsakanin miji da mata, saboda an samu waɗanda saboda haushi ya rasa yadda zai yi, matar shi ta yi zina, yanzu an kama ya kashe ta, ko kuma ta kashe mijinta saboda ya yi zina. Ana samun irin waɗannan ɗaiɗaiku a lokaci-lokaci. Duka wannan Allah ya haramta zina don ya kare ma ɗan adam waɗancan abubuwa. Wa bainar rajul wal mar'a, tsakanin miji da mace an samu kashe-kashe, saboda watakila ita afifa ce kamammiya, amma mijinta yana zina. Mijinta kamar wani tsohon taure yake mai yawo a unguwanni yana neman mata. Saboda ka wannan bakin cikin tayi tayi abin ya gagara, sai ta nemi hanyar kashe shi. Ana yana faruwa. Ko kuma kai ne afif, kamamme, salihin mutum, amma matarka kuma ga abin da take aikata. Shi yasa wani sahabi yake cewa inda zai samu wani mutum da matar shi, to babu abin da zai hana ya kashe shi. Sahabai suka yi ta mamaki. Manzo Allah ya ce, kuna mamakin kishinsa ne akan matarsa? Sai annabi ya ce musu, to ai Allah ya fi shi kishi, shi yasa Allah ya haramta zina saboda illarta. Ana samun wannan tsakanin, ko mace ta kashe miji saboda ya yi zina, ko kuma namiji ya kashe matarsa saboda ta yi zina, banda ma yaɗa cututtuka a tsakani. Ko kuma a samu saɓanin haka, a samu al'ashiq wal mashuqa. Abinda ake nufi da ashiq shi ne da yawa yanzu za ka samu ana da complain, ana maganganu. Kaga wani namiji yanzu ya saba da matarsa, an samu saɓani mai tsanani, watakila har aje kotu ko kuma aje wajen malamai. Kuma abin da ya jawo rigimar, mijin bai kama ta da zinab ba, amma ya kama ta da ashik. Al'ashik shine watakila wadda suka yi soyayya kafin ta yi aure, shi ake kira ashik. Yanzu inda za a tambaya tsakani da Allah, za a samu wani ya taɓa neman mata, sun yi soyayya, amma ba rabansa ba ce, wani ne ya aure ta, amma har yanzu da nambanta a wayansa kuma yana mata text. Dala a cikin gunna akwai wanda yake wannan? Ba za ka faɗa ba tsakaninka da Allah? Tana gidan mijinta fa yake mata text. Ana yi. Tana gidan mijinta yake mata chatting. Ana yi. To tsakaninka da Allah kai ba munafiki ba ne? Tsakaninka da Allah ake tambaye ka. Kai ka ba ma kanka amsa mana. Ya kamata ka ce eh, munafiki ne, saboda ai munafurci ne. Haka kuma za ka samu wata mace ta auri wani mutum, tana zaune da shi, amma tana yi ma tsohon saurayinta ashik, wato soyayyar da suka yi a baya, har yanzu tana masa text. Ana yi ko? Wani lokacin sai ka samu wani ya ce wai yayi yayi ta daina mata text. Ba a blocking ne? Ƙarya kake, ba da gaskiya kake maganan nan ba, ƙarya kake. Da da gaske kake yi, da sai kai blocking ɗin. Kuma duk mata da take in dai ta kirkice, saboda ta yi manema watakila kafin a ba da ita, ta rabu da kowa ta kama ɗaya.
In dai ta kirkice, ranar da aka ɗaura mata aure ya kamata duk ta blocking ɗin layukan da wanda da take hulɗa da su, daga ita sai mai gidanta kawai, in dai gaskiya ne. Ko kuna ganin ba gaskiya ba ne? Gaskiyar magana, in dai matar kirki ce, to daga ranar an rabu, domin dama abin da ya haɗa, kana nema ne kila ko ta yadda da kai ka ba da namba, ko ka yadda da ita ta ba da namba. To yanzu yadda ta ƙare don an ɗaura musu aure da wani. Ina dalilin ka na yi mata text? Ina dalilin ki na yi masa text? Kuma ina dalilin ka na yin chatting da ita? Ina dalilin kuma na ita ta chatting da kai? Wannan yana sabbaba mutuwar aure a tsakanin ma'aurata, saboda ban yi tsammanin inda kana da kishi haka kawai zarta kekin ƙato yana can waje yana yi matarka text kuma ka ƙyale shi ba. Zai yiwu? Tambayar ka ake, aka ce zai yiwu? To in ba zai yiwu ba, me yasa kai me yasa kake mata text tana gidan wani? Shine ashik da ma'ashuk, wato wani mutum mai ciwon soyayya da wata mata mai ciwon soyayya, sai su rinka text ma juna bayan shine ta tsaya ga mijinta kadai. Mutuntakar ɗa namiji shine ya tsaya ga matar shi kawai. Don haka duk wanda ya tsallaka ya tafi ya je wani abu, ko wacce ta tsallaka ta tafi ta wani abu, ta yi haram, kuma ya yi haram, kuma ɗan ta'adda ne, kuma 'yar ta'adda ce. Haka Alƙur'ani ya kira su. Abu na shida, almuhafazatu alal usra wal hayatul a'ila. Wato Allah ya haramta zina domin ya ba da tsaro akan family. Yanzu idan kun kai ku 20 a gidanku, babanku ya haifa, da iyayenku mata, da danginku, da dangin babanku, da dangin iyayenku mata, idan ɗaya daga cikin 'ya'yan nan ɗaya ta je ta yi zina, duk ya shafi wannan familin. Duk wannan familin an shafe shi da shi. A wurin kawai abin da za a yi ta bayar ai family da kuma rayuwar iyalai cikin mutunci. Kuma idan akwai 'yan mata da yawa a gidan, to wanda ta je ta yi zina fa aka kama ta, ko wanda ya je ya zina aka kama shi, to ya toshe ko ta toshe ma waɗannan 'yan matan samari. In dai har ya bayyana a gari, to an toshe wannan family. Don idan gidanku akwai kirki, misali ɗan gidanku ya je irin wannan gidan bayan ya bayyana da zina, ina jin za ku yi ƙoƙarin hana shi auren wannan gidan, ko ba za ku hana ba? Za ce ba gidan kirki ba ne. To kaga yadda zina take illa. Sa'an nan abu na bakwai shine alhifzu alal haya. An haramta yin zina don hikimar a kiyaye kunya. Yanzu dan Allah, duk da yake nan yawanci duk waɗanda suke gabanmu nan anan, ko dai an da 30 ne ko wani abu da kaɗan sama da 30 kaɗan. Wasu abubuwa da suke faruwa a baya, shekara 40 nan ko 50 nan baya, kunya ta hana zina ta yaɗu sosai a wancan lokacin. Kunya, saboda yana da wahala fa ya mace ta iya bin ko kakanta in yana son ya mata wasa, don da ana wasa tsakanin kaka da jika, kawai ta zo za ta wuce ce zan baki wannan, to gobe ba za ta biyo layin ba saboda kunya. Irin wannan matar da take da irin wannan kunyar, yaushe za ta sake har a yi zina da ita? Ta ina za a samu saken? Cewa fa kawai za a bata wannan, ba za ta iya biyo layin ba. Kai, ba ma wai ya mace ba, ɗa namiji a irin wancan shekarun da nake magana, wallahi ina gaya muku, saboda kwarjinin mace, aurenta yake son yayi, amma in ya zo wajen ta kasa magana yake dan tsabar kunya. Ta ya za a iya nemi taɓa jikinta? Yanzu kai ya kake? Tambayar ka ake ai, ya kake yanzu kai? Taɗi za ka yi zance da yarinya, Wallahi ba za ta iya zance da kai da ita ku biyu kaɗai ba, kuma sai da ƙawarta. Kuma idan an zo duk tambayar da kake, saboda tsabar kunyarta, wala ƙawarta ce take ba da amsa, amma ita ba za ta iya buɗan baki ta magana da kai ba don kunya. Ta ya za a yi ta sake da kai? Kai ka san akwai alheri. Shi yasa ga iyayenmu na daɗin nan sun yi shekara 80 a gidan aure ba su taɓa yaji ba. Yanzu da kai da yarinyar da kuke aure, kai kake ɗaukanta a kasiya kuna raba katin auren ku, ai kowa ya san ba za ku yi abin kirki ba. Wala kowa ya san ba za ku yi abin kirki ba wallahi. Ka gaya ma kanka gaskiya malam. Kowa ya sani. Da a wancan lokacin an kai matsayin da uba an yadda, kuma ranar da za a kai ta gidan miji, na rantse da Allah kuka take yi, kuka. Yanzu kai haka kake? Ko baka ji ba ne? Tsakani da Allah malam. Dan ya tsare kunya, domin a samu kunya. Duk namijin da zai iya zuwa ya dafa wata yarinya ba matar shi ba, rasar kunyarsa ta kai iyaka. Shi yasa annabi ya ce gara ka rungumi alade idan ya fito daga cikin kwata, ya bi maka alheri, dan baka da kunya. Zan faɗa ba ruwana da kai wallahi, dole in gaya maka dan gaskiya ce. Ka tsare kanka da mutuntaka. Balle kuma a ce wai wata mace za ta iya zuwa har ta ɗauki foto da wani. Alhibzu alal haya. Abu na takwas, alwahsha ala qalbi zani. Idan mutum ya je yayin zina, zai samu abin da ake kira wahsha a cikin zuciyarsa. Da Allah in akwai wani ya taɓa yin zina ya tashi ya gaya mana, zan gaya masa wahsha. Da Allah idan ka taɓa yi, ka tashi ka tsaya ka ce ka taɓa yi, kuma ni zan gaya maka abin da ake kira wahasha, kuma zan tambaye ka da kai zina baka ji shi ba a zuciyarka. Ka ba mu amsa tsakaninka da Allah. Ba wanda ya tashi ba yanzu. Abin da ya sa na muku wannan shi ne, kaga yadda ka kasa tashi da in ka san kana yi saboda kunya, wallahi ranar tashin alkiyama sai ka tsaya a gaban Allah. Wallahi sai ka tsaya. Illar kenan. Da haka ka tuba, ka daina. Shine abin da yasa muke gaya maka, saboda muna ƙaunar ka ka zamanto mutum nagartacce. Abu na tara, mutane annasu yanzuruna ila dhani, mutane suna kallon mazinaci idan zinarsa ta bayyana, suna kallonsa ne da idanu na rashin mutuntawa. Duk wanda aka ce yayi zina kuma ya bayyana, ya fita fili, to kowa ya gan shi zai masa kallon mutum marar mutunci. To saboda Allah ya tsare maka wannan mutuncin, ya haramta zina. Azina jinayatun alal walad wal ummi, wato zina illa ce, laifi ne. Hatta 'ya'yanka idan ka shahara da zina ka cuce su. Wallahi in dai ka shahara da zina, 'ya'yanka mata ka cuce su, saboda wasu ba za su iya auren su ba. 'Ya'yanka maza kuma ka cuce su, saboda ka yaga musu mutunci a cikin al'umma. In dai har ka bayyana kai mazinaci, ka yaga wa mahaifiyarka mutunci, ka yaga wa kuma mahaifinka mutunci. Saboda in dai ka bayyana har aka maka irin wannan abun ya fito fili, to babu shakka ka yaga wannan mutunci. Waɗannan kaɗan ne daga cikin illolin zina, kuma kaɗan ne daga cikin kai hikimar da ya sa aka haramta zina. Wala Allah darasinmu na gaba, tun da yanzu lokaci yayi, Ma yi magana akan mai yasa kake zina, waɗanne sabubba suka jawo kai zina. Sabubban suna nan da yawa a cikin wannan al'umma ɗin waɗanda suke jawo a yi zina.
Akwai wani bawan Allah an canja masa wurin aiki, akwai hatsari wurin, yake roƙon addu'a Allah Ubangiji ya sa a canja masa.
Eh, kai magana kowa ya ji, kada a ɗauka ko wani abu muke kullawa.
Assalatu wassalamu ala rasulillah wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wani bawan Allah ne yake roƙon malam da yan uwa su taya shi da addu'a. An masa canjin wurin aiki ne, wurin kuma akwai hatsari. Yake roƙon addu'a da fatan Allah sa a canja masa wannan wurin aiki.
To muna fata Allah ya maganin hatsarin gaba ɗaya kuma ya canza masa da abin da ya fi alheri. Muna masa addu'a Allah Ubangiji idan canzawa ne ya fi masa alheri, Allah ya canza masa. Allah ya kiyaye.
Sai wani baiwar Allah ta ce, akramakallah, yarta ne koyaushe aka kawo kayan, aka zo tambayan aure, abun sai lalace, ake roƙon addu'a da Eh.
Abun sai ya lalace? To su gaya ma Allah mana. Ba abun ba na dariya ba ne. Abu ne na a tausaya, tunda ko da yaushe aka kawo kayan aure sai magana ta lalace. To kaga akwai buƙatar ai cewa kada abun ya lalace a yi auren, saboda yin auren shine yafi alheri. Da haka muna addu'a Allah Ubangiji ya sa idan an sake kawowa kuma abun ya ɗore. Wannan shine abin da muke da fata a kansa. Na'am.
Shikenan.
To muna salati ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Nastaghfirullah wa natubu ilayh. Nastaghfirullah wa atubu ilayh. Ya Allah, waɗannan bayin Allah da suka taru ciki da waje, Ubangiji, suna da buƙatu iri daban-daban. Muna tawassuli da sunayenka mafiya tsarki da wannan wata mai alfarma da ibadar da muke, Allah ka biya ma kowa buƙatarsa ta alheri. Muna addu'a akan mai martaba marigayi sarki, Ubangiji Allah ya ji kansa ya masa rahama. Abin da ya bari a baya Allah ya taimake su ya ƙarfafa su. Muna addu'a, Ubangiji ya Allah, waɗanda ba su da abinci ka ba su abinci, waɗanda ba su da kuɗi ka ba su kuɗi, waɗanda suka rasa suke cikin kunci, Allah Ubangiji ka yalwata musu. Allah kana da abin yalwata musu, ya Allah ka yalwata musu. Ya Allah, muna roƙonka wannan wata ɗin ka sanya mu daga cikin waɗanda kake ƙyantawa daga barin wuta. Allah ka sanya mu cikin masu tuba waɗanda ake karɓan tubansu. Allah ka karɓi azuminmu, ka karɓi addu'o'inmu, ka karɓi sallolinmu, ka karɓi karatu-karatukan da muke duka. Ubangiji ya Allah, kowa da bukatunsa na alheri Allah ka biya masa. Wannan jiha muna addu'a Allah ka zaunar da ita lafiya kuma ka ƙara mata zaman lafiya. Waɗanda suke jagoranci a ciki muna roƙonka ya Allah ka taɓa zukatansu wajen tausayi ga al'umma. Muna roƙonka ya Allah ka yi musu jagora. Ubangiji ka sa mu gama lafiya. Allah ka sauƙaƙa al'amarinmu ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bana.